Na'am, wa assalamu alaikum. Yau insha Allah shi darasinmu na farko a ɓangaren karatun tajwidi na wannan aji namu na karatun online Islamiyya. ‘Yan uwa, na bayani akan tajwidi a gabatarwa. Na faɗa muku me ake cewa tajwidi a yare, me ake cewa tajwidi a wajen malamai. A taƙaice take cewa shi tajwidi ilimi ne wanda ke koyar da kai karanta Alƙur'ani daidai, a inda ake ja ka yi ja daidai, a inda ake danne harafi ka danne harafi daidai, a inda ake ba harafi ƙarfi ka ba harafi ƙarfi daidai. Kuma wallahi tallahi, idan kana karatun Qur'ani babu tajwidi, suka ce man lam yujawwidil Qur'ana athim. Duk mutumin da yake karatun Qur'ani babu tajwidi athim, sabo yake. In baka misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya fage yake cewa a suratul Takathur, la tarawunnal jahim. Allah ya ce tabbas kahurai za su ga wutar jahim. Kai kuma da ka zo babu tajwidi, da ka zo rangam rangam sai ka ce la tarawunnal jahim. Na rantse da Allah ka ta ayar Allah, na rantse da Allah ka ta abin da Allah ya faɗa ƙarara. Amma kun ga abin da na faɗa ba wani abu ba ne ba, kawai ba a ɗan yin ja ne ɗan yi ja. Amma tuni na tabka saɓan Allah da za a faɗa mini laifinsa, da tuni na faɗi na sube. Allah ne ya ce tabbas za ku yi wutar jahim, kai kuma ka ce ba za a gani ba. Yanzu ba Allah ba, shugaban ƙasa ce za a abu ka ce ba za a yi ba, kana ganin za a ƙyale ka kuwa? To irin wannan rakaka din suna nan a cikin Qur'ani wanda suna nan cankas da yawa wanda ba mu san su ba. Misali, Allah ya ce min sharri ma khalaqa, ina neman tsari daga abin halitta. Kai sai ka ce min sharri ma halak, daga sharrin mai aski. Allah ne ma askin kenan. So a irin wannan kuraran ko suna da yawa. Idan baka yi tajwidi ba ko sai kai ta karatu kana ganin a mu Qur'ani mu za ga Qur'ani tun muna ran muna karatu, alhalin kalla, inda al'amru al'aks, ba haka abin yake ba, al'amarin akasi ne. So don haka karatu tajwidi da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka dan uwa, a ji takardar ka da ka biyo mu insha Allah. Yau insha Allah akan at-tajwid, tajwidi, zamu ga ad-darsul awwal, darasi na farko, mala lesson numero 1, darasi na farko. A wannan darasi namu jama'a, kafin ka fara karatun Qur'ani, kafin mu fara faɗin kurakuran cikin Qur'anin da mutane muke aikatawa a cikin Qur'ani wajen karantawa, idan ce kurakuran cikin Qur'ani, ba wai nufin Qur'ani yana da kurakuran, a kurakuran da muke yi a cikin Qur'ani. Kafin mu kai haka, kowa ya sani kafin a fara karatun Qur'ani akan farawa ne da faɗin wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, ana yin al-isti'aza, shine faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abu na biyu, ana yin albasmala, shine cewa bismillahir rahmanir rahim. Wanda kuma karanta a'udhu da bismillah wajen fara karatu wajibi ne, ba sunna ba ne, ba in kaga dama ba ne. Wanda mafi yawan hadisai sun zo cewa idan mutum zai fara karatu ya fara da a'udhu da bismillah wajibi ne, tilas ne, ba wai in kaga dama ba ne. Dole in zaka fara karanta maganar Allah, dole ka kore matsiyacin Allah, wanda baya son Allah, wanda ya tsani Allah, wanda baya son inda ake ambatan Allah, shine shaidani. Da haka tunda ku shaidan sai an kore, kaga ke an ce a'udhu billah, kalmar a'udhu billahi nan kuma kana cewa Allah ka kare daga shaidani, kuma kana cewa bismillahir rahmanir rahim, Allah ina farawa da sunanka mai rahama mai jin kai. Kaga abu ne wanda ke wajibi ka fara karatunka da wannan. Da yawa muna fara karatu haka babu wa'innan, sai ka samu muna kurakurai ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala samu gyara.